Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ga cikakkun labaran duniyar namu na safiyar yau Juma'a. Yadda a cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasar Nijeriya Bola Ahmed Tinubu ya roƙi malaman addini da su dinga yi wa Nijeriya addu'ar gyara maimakon tsine mata a wa'azinsu. Shugaban ya nemi jagororin da su zamo masu yin suka mai ma'ana da za ta kawo gyara ga masu riƙe da muƙaman siyasa. Shugaban Nijeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga jagororin addini da su daina tsinewa Nijeriya a yayin wa'azuzzukansu. Da yake jawabi a taron buɗe baki da sarakunan gargajiya da malaman addini a fadar shugaban ƙasa a Abuja a ranar Alhamis da maraice. Tinubu ya jaddada mahimmancin jagororin addini a wajen sauya aƙidun mutane da ɗabbaka son haɗin kai a tsakanin 'yan ƙasa. Shugaban ya nemi jagorori da su zamo masu yin suka mai ma'ana da za ta kawo gyara ga masu riƙe da muƙaman siyasa. Kazalika, shugaban ƙasar ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar mayar da ƙalubalen da Nijeriya take fuskanta zuwa yanayi mai kyau. Ya nanata cewa babu wani ɗan ta'adda da zai iya kayar da muradun 'yan Nijeriya baki ɗaya, duk yadda suke ƙoƙarin cin zarafin 'yan ƙasa da ba su ji ba ba su gani ba. Taron buɗe bakin ya samu halartar sarakunan gargajiya daga arewaci da kudancin ƙasar da kuma malaman addinin Musulunci da na Kirista. To, a nan kuma jihar Kano za ku ji cewa 'yan sandan Kano sun kama 'yan daba 22 da suka addabi Ɗorayi. Rundunar 'yan sandan Nijeriya reshen jihar Kano ta tabbatar da kama mutum 22 da ake zargi da riƙaƙƙun 'yan ta'adda ne a unguwar Ɗorayi da ke jihar. Matakin ya zo ne sakamakon ɓarkewar faɗa tsakanin 'yan daba a unguwar ranar Laraba. Wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna yadda aka ji wa wasu matasa raunuka a arangamar da aka yi. Cikin wani bidiyo da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, 'yan sandan sun bayyana sunan wasu mutum 30 da ake zargi 'yan daba ne suka addabi Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale. A cewar kakakin rundunar, kwamishinan 'yan sandan na jihar Muhammad Usaini Gumel zai buɗe sabon ofishin yaƙi da ayyukan daba a unguwar ta Ɗorayi. Rundunar ta ƙaddamar da shirin tuba da gyara halin wasu 'yan daba a Kano, har ma ta ɗauki wasu kusan mutum 50 aiki bayan sun tuba. Kazalika, rundunar ta shirya wasanni tsakanin tubabbun 'yan dabar da kuma ma'aikatanta a matsayin wani sabon salo yaƙi da halayyar ta daba. To, a nan kuma za ku ji cewa sojojin Mali sun yi biris kan gudanar da zaɓe a ƙasar. Wa'adin da gwamnatin sojin Mali ta yanke don gudanar da zaɓen ƙasar ya zo ƙarshe a ranar 20 ga watan Maris ɗin shekarar nan, yayin da sojojin da ke mulki a ƙasar ba su ce komai ba kan sabuwar ranar kaɗa ƙuri'ar. 26 ga watan Maris ɗin shekarar nan ta 2024 ne shugaban mulkin sojin Kanal Assimi Goita ya sanar da matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugabancin ƙasar. Wannan dai ita ce ranar da shugaba Goita ya ayyana a matsayin ranar zaɓen, daga bisani ya ɗage, inda har yanzu bai bayyana sabuwar ranar da za a yi zaɓen ba. Kawo yanzu dai mahukuntan Mali ba su ce komai ba kan wannan batu, amma jam'iyyun adawa sun fara kiran junansu don tattaunawa a kan batun. Jam'iyyun adawar na kira ga gwamnatin ta gaggauta bayyana ranar da za a gudanar da zaɓen ƙasar don baiwa al'ummar damar zaɓen shugaban da zai mulke su. Tsofaffin firaministan ƙasar biyu ne, Musa Mara Yelema da Choguel Maiga, suka shiga cikin wannan tafiyar jam'iyyun na fafutukar ganin an tsaida ranar zaɓen. To, gwamnan Kaduna To a nan kuma za ku ji cewa gwamnan Kaduna ya miƙa ɗaliban Kuriga ga iyayensu. Gwamnan jihar Kaduna da ke Nijeriya, Sanata Uba Sani, ya miƙa ɗaliban makarantar Kuriga ga iyayensu bayan sun shafe kimanin sa'o'i 48 a hannun gwamnati ana kula da lafiyarsu sakamakon wahalar da suka sha a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su. Gwamnan ne ya sanar da miƙa ɗaliban a shafinsa na Facebook a wannan Alhamis, yana mai cewa ya miƙa ɗaliban cikin sosuwar zuciya. Gwamnan ya tabbatar da cewa sai da aka tabbatar da cikakken lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwar ɗaliban kafin a yanke shawarar miƙa su ga iyayensu da suka daɗe cikin zumuɗin haɗuwa da yaran nasu. Gwamnan ya ƙara da cewa ɗaliban, waɗanda ya ɗauka a matsayin 'ya'yansa na ciki, sun yi masa alƙawarin cewa za su mance da mummunar jarabawar da ta same su tare da mayar da hankali kan karatunsu. A ɓangare guda, gwamnan na Kaduna ya yi alƙawarin cewa zai biya diyya da iyalan Malam Abubakar wanda ya rasa ransa a hannun 'yan bindigar da suka ƙaddamar da farmaki kan makarantar ta Kuriga, inda gwamnan ya ce zai baiwa iyalan nasa diyyar naira miliyan 10. Sannan gwamnatin Kaduna za ta ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa har zuwa matakin makarantar gaba da sakandare kamar yadda ya sanar a shafin nasa na Facebook. To a ƙasar Saudiyya kuma za ku ji cewa a karo na farko Saudiyya za ta shiga gasar sarauniyar kyau ta duniya. Fitacciyar mai wakiltar Saudiyya a gasannin kyau Rumi Alƙahtani ce ta bayyana cewa an zaɓe ta domin wakiltar ƙasar ta a gasar sarauniyar kyau ta duniya. Hakan na zuwa ne a lokacin da Saudiyyar ke ƙoƙarin kawo sauye-sauye a ƙasar domin zamanantar da kuma bunƙasa ɓangaren yawon buɗe ido na ƙasar. Tuni dai mutane suka fara tsokaci kan matakin ƙasar na shiga wannan gasar. To mai saurare, ƙarshen labaran duniyar namu kenan na safiyar yau. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin labaran duniya da kuma abubuwan da suke faruwa na yau da kullum